Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta Najeriya, wato Amalgamated Union of Foodstuff and Cattle Dealers of Nigeria a turance, Dr. Muhammad Tahir. A kawo yanzu kun kai ga ɗaukan wata matsaya ne dangane da ƙorafi da kuka yi cewa ana ta rushe kasuwanni wanda mambobin ƙungiyar ku ke gudanar da kasuwanci a kudancin Najeriya?
Yanzu dai muna nan muna ta tuntuɓar juna na ciyamomi na jihohi gaba ɗaya na Najeriya, abin da ya shafi South South na South East da kuma can ƙasan Yarbawa da kuma nan Arewa gaba ɗaya. Yanzu dai mun kafa kwamiti wanda za su lalubo mana hanyar ya za a yi. To wannan kwamiti insha Allah suna nan suna aiki tukuru. To in Allah za mu fidda matsaya akan matakin da za mu ɗauka. Amma abin takaici shine mun zama kamar wanda baya da uwa baya da uba a ƙasar nan. Muna da shugabanni daga gwamnati, muna da 'yan majalisa, muna da 'yan majalisan dokoki, muna da kuma sarakuna na ƙasa. Amma har yanzu wannan rushe-rushe da ake mana a kudanci ba wanda ya fita ya ce mana ƙala. Alhamdulillahi, lokacin da aka tada kwaramniyan za a rushe kasuwan Lokpanta a Abia State, to mun ji, Allah ya saka masa da alheri, Nuhu Ribadu ya ɗan tarfa albarkacin bakinsa akan kada a yi haka. Duk da sharrin da aka dinga kullawa akan cewa wai wane ne kaza kaza, an gaggawa an yi wane ne kaza kaza. To mutanen da ya zama to duk mutanen IPOB suke kashewa, wannan mu muke kashewa. To saboda haka ni wannan kira zan yi ne ga ainihin shugabannin Arewa wanda ya zama da suke kan karagar gwamnati da kuma sarakuna wanda suke kan karagar mulki. Tun daga sarkin musulmi da sauran sarakuna zuwa har Shehun Borno har zuwa ga dagatai da hakimai. Ina musu kira da babban murya. Wannan cin kashi da ake mana a kudu, a South South da South East, ba sa cewa komi. Alhali kuma mu muna zaune da 'yan South South da South East ɗin a nan Arewa lafiya ƙalau. Ba ma ƙyashi, ba ma kuma baƙin ciki, ba ma hasada da kowa. A matsayinsu na 'yan Najeriya su Inyamuran ko kuma 'yan South South da 'yan South East ɗin.
Wato su Ibo.
Su Ibo. 'Yan uwanmu ne. 'Yan Najeriya ne 'yan uwanmu. Ko da suke suna cewa suna rajin Biafra, to a halin yanzu tunda ba a raba ƙasar ba, to koma meye ne, koma meye ne Najeriya ne. Saboda haka mu duka uwa ɗaya uba ɗaya ne. Saboda haka ya kamata tun daga shugaban ƙasa zuwa ga shi mataimakin shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar dokoki, 'yan majalisar dattijai, da kuma Inspector General na 'yan sanda da kuma Director na SS na ƙasa baki ɗaya da kuma duk wani wanda ya zama to security concern, su sa ido su ce wani abu akan irin wannan cin mutuncin da ake mana. An zo an rushe kasuwan Port Harcourt, an watse mutane kwata-kwata gaba ɗaya, yanzu haka kowa ya koma mabaraci ko kuma sun sauya wa'insu wurare. An zo an rushe kasuwan Abia, abin nan Lokpanta, yanzu haka ana nan tana under border. An rushe kasuwan Okigwe, an zo an rushe kasuwa a Enugu ɓangaren masu akuya. A halin da ake ciki nan, an zo an rushe kasuwan Awka gaba ɗayansu, yanzu haka katafila ma wajen kusan guda 10 aka kawo. Mutanen nan gaba ɗaya an riga an wargaza dukiyar mutane, an rushe kasuwannin gaba ɗayanta. Alhali har yanzu ba a nuna ma wannan al'umma ga inda za su je su zauna ba.
Kun kai kukanku ne ga sarkin musulmi da sauran sarakunan gargajiya da na san kuna kai ƙorafi gare su in wani abu haka ya faru ga mambobinku?
To alhali maganan gaskiya ba mu kai ga cewa mun je wajen sarkin musulmi ba ko kuma Shehun Borno ko kuma wasu sarakuna. Amma mu a tunaninmu su ai idonsu yana ko'ina, kuma ko'ina aka taɓa su, aka taɓa talaka, nasu ne. Mun taɓa kai wannan kuka ga Sarkin Katsina. Alhamdulillah, ya magance mana wannan abin 100% lokacin da aka ce za a rushe kasuwar Maltov da kuma kasuwan Alaba Rago. Ya kira sarkin Fulani a Bambado, ya yi masa magana akan cewa idan har aka rasa rayukan mutane to su ya sani, To ya kira mu, mun je mun zauna da shi a Lagos, kuma an kai ƙarshen wannan abu. Tun daga nan dai har yanzu da kashe-kashe na alhamdulillah ta yi sauƙi. Amma wa'annan na ƙasan Inyamurai an yi kukan, an yi kukan, an yi kukan, ba irin kukan da ba mu yi ba. To saboda haka tun da ya zama akwai jami'an tsaro wanda za su isar da wannan labaru a wajensu, kunninsu yana ko'ina, akwai wakilansu, hatta shi sarkin musulmi da Shehun Borno da sauransu duka suna da wakilci a wayannan wurare, sannan kuma suna isar da wayannan saƙonni na irin ɓarnar da aka yi. To ya kamata ya zama to a ce sun motsa, kada ya kai ga mu ma mu ɗauki ramuwar gayya a nan, abin ba zai kyau ba. Kashi da aka yi a kasuwan Oka da sauran kasuwanni, da kuma inda a kasuwan Asaba ta tumatir aka je aka kori mutanen fata-fata aka mai da su kasuwan jeji yanzu haka. To wayannan abubuwa gaskiya ba daidai ba ne. Ƙasar nan ɗaya ce, a bar mu mu yi kasuwanci. Mu 'yan kasuwa ne, ba 'yan ta'adda ba ne. Ba abin da kuma ya haɗa mu da ta'addanci, ba ma kuma goyon bayan ta'addanci, ba ma son kuma goyon bayan mai ɗaukan doka a hannu. To saboda haka kada a tura talakawa har ta je ta kai ga bango a ce talaka ya fara ɗaukan mataki da kanshi. Maganan zancen irin cin mutunci da ake mana a hanya ta fannin jami'an tsaro da kuma waɗansu masu wando tirikwata da kwalban wuski a hannu da faskaren katako da suke ci mana mutunci, ya kamata ya zamanto in akwai inda za a koka, ko ta fannin majalisa ne ko ta fannin gwamnoni ne, tunda su ma suna da shugabanci, to ya kamata a san yadda za a koka don saboda a sama mana lafiya. Idan ya zamanto ba sa ƙaunar mu ne a ƙasan gaba ɗaya a su, to ya kamata ya zama a faɗa mana oho gaba ɗaya a ba sa ƙaunar mu. Mu a ba mu wuri a nan arewa inda za mu kai kayan mu, mu sayar, su zo su saya, mu kuma mu kawo, su kawo nasu mu saya, in abin da muke buƙata, in abin da suke buƙata su ma su zo su saya, kamar inda su Sardauna suka shata mana wannan gurare, har yanzu kuma wannan wuraren suna nan. To saboda haka muna fatan a yi mana adalci. Idan a can ba za a yi mana adalci ba, su kuma ba za su iya komi ba a irin cin mutuncin da ake mana. To ya kamata a ƙirƙiro mana waɗansu kasuwanni wanda tun su Sardauna suka ƙirƙiro wayannan wuraren. Wayannan wuraren mu mun san su, su ma sun san su. A binciko wannan takardun gwamnonin da wannan wuraren yake a jihohinsu, a share wannan wuri, a ce wannan ita international market tsakanin mu da su, mu kawo kayan mu, in sun ga dama su zo su saya, su kawo nasu, abin da muke buƙata mu zo mu saya. Amma wannan cin mutunci da ake yi, wallahi za ta kai ga ɗaukan fansa ko kuma ɗaukan doka a hannu ko kuma bijirewa gwamnati. Ba ma son kuma hakan ta faru.
To, President, na gode.
Amin ya rabbal, na gode.